Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Wani babban masoyin Naziru Sarkin Waƙa a jihar Bauchi ya raba kayan masarufi da kayan abinci da kayan sha da kuma kayan taɓa-kalashe na Maulidi duk akan Naziru Sarkin Waƙan, inda ya rarraba kaya na take away na abinci da hoton Naziru Sarkin Waƙan da sunan shi. Matashin dai shine wanda ake kira AA Ashir, wanda dai ya nuna kansa kuma ya tambara kansa a matsayin masoyin Naziru Sarkin Waƙan. Idan har ba za ku manta ba, za mu iya la'akari da cewa kwanakin baya dai an samu wasu daga jihar Bauchi da suka ce za su yi tattaki daga Bauchi zuwa jihar Kano wajen ganin Naziru Sarkin Waƙan, inda Nazirin ya yi bidiyo ya kuma sanar da cewa ya gode da soyayya, amma ba sai sun yi tattakin ba, su tsaya daga inda suke. Wanda dai idan ba ku manta ba, an samu wasu da suka yi tattaki daga jihar Kaduna zuwa jihar Kano domin ganin mawaƙi Rarara, wanda aka yi rashin sa'a baya nan, amma fa ya sa musu tarba ta mutunci da karamci, wanda daga bisani bayan ya dawo daga tafiyar da yake, ya zo kuma ya same su, ya musu goma ta arziki, sun koma. Ba daɗewa ne aka samu wanda suka so su yi tattakin daga jihar Bauchi zuwa Kano domin ganin Naziru Sarkin Waƙan, inda nan take ya dakatar da su da nufin ya gode, ba sai sun yi hakan ba. To dai alamu sun tabbatar da cewa ɗaya daga cikinsu wanda soyayyar tashi ta kai intaha shine dai ya yi wannan liyafa na maulidi domin nuna farin ciki da goyon baya ga soyayya ga kuma sarkin waƙar a ranar maulidi, kamar yadda dai ya bayyana kuma ya watsa hotunan a kafafen yaɗa labarai. Faruwar haka ke da wuya aka samu wasu a kafafen yaɗa labarai, musamman na Facebook, suka ringa wato faɗin albarkacin bakinsu kan wannan al'amari, yayin da wasu suke cewa wannan riya ce, wasu kuma suke cewa wannan lallai kam ya ƙware a maula, yayin da wasu suke cewa lallai kam wannan mutuwar zuciya ce, yayin da wasu kuma suke cewa ai wannan abu da kai babu lada, domin dai ba dan Allah kai da manzansa ba, kai ne dan Naziru Sarkin Waƙa. Maganganu dai kala-kala a comment section na wato wannan kafa da ta yaɗa wannan labari, wanda dai aka saka kuma har da lambar shi wato AA Ashir ɗin wanda ya gabatar da wannan liyafa don wanda yake so ɗin Naziru Sarkin Waƙa, wato ya raba wannan abinci da kuma kayan lemo da kuma kayan ruwa, wanda ya kira shi da Happy Maulid Naziru Sarkin Waƙa. Kamar yadda kuke gani, kowane abu da ya raba akwai hoton Naziru Sarkin Waƙan a tattare da shi, hatta hajjakar da ake saka duk wani abu da za a ba kowa, zaka ga akwai hoton Naziru Sarkin Waƙar domin dai tabbatar da soyayyarsa. AA Ashir kenan shine dai za ku gan shi gashi nan da shadda ja da kuma wata jakar mai sunan AA Ashir a hannunsa, gefensa guda kuma ga Naziru Sarkin Waƙa. Idan kuka kalli hotunan da kyau, za ku ga ga hoton ruwa, ga kuma hoton lemuka nan kala-kala, da kuma take away da aka babba almajirai suka ɗaga, da kuma shauran al'amura da dai aka rarraba domin dai Naziru Sarkin Waƙar, kuma dai aka yada a kafafen yada labarai da kafafen sada zumunta na Facebook domin dai a nuna cewa wannan lamari an yi shi ne domin Naziru Sarkin Waƙar. Amma dai da yawa daga cikin al'umma dai abin bai musu daɗi ba, yayin da wasu kuma suka ce ai soyayya ba ƙarya ba ce, dan mutum ya bayyana abin da yake so. To dai jama'a, kun ji wannan shine abin da ya faru a jihar Bauchin Yakubu game da wannan al'amari da AA Ashir ya yi akan Naziru Sarkin Waƙa. Za mu so mu ji naku ra'ayin, naku kuma hangen, naku tunanin da naku falsafar akan wannan al'amari. Shin abin da AA Ashir ɗin ya yi ga Naziru Sarkin Waƙan, shin ya dace a naku tunanin ko kuma bai dace ba? Domin dai an ce maulidi saboda manzo sallallahu alaihi wa sallam ake na tunawa da ranar haihuwarsa. To ya kamata dai a ce duk abin da za a yi, an yi ne domin wannan al'amari ko kuma wannan niyya. Amma idan niyyar ta canza, to mu ba malamai ba ne, ba za mu iya cewa komai ba, domin dai ya cancanci a ce dai wani abu daban aka yi ba haka ba. Kamar yadda wani ya faɗa, kuma ni wannan hujjar shi na ɗan kalle ta da kyau, cewa da ma dai wannan sadaka ya raba wa iyaye, abin nufi ya raba domin iyayensa su samu wannan lada kai tsaye, lallai kam da ya samu babban rabo, saɓanin a ce ya yi Domin wani mawaƙi da ma bai san da zaman shi ba. To, haza salam, sai mun ji abin da za ku ce daga naku ra'ayoyin.